Tarbiyyar ka kasako. Sanna badalla masu mai kai da tarbiyyar ka kasako. Masu ne, masu ne. Mallakin yi ka da buwaya kai luɗufi abin da na ɗauko. Ban haran hikimar ƙudurar ka na sarrafa ta na sako-sako. Ka ɗan hikima da fasaha na yi ta yi kar in zama soko na zama mara'ikata komai a cikin hadarar raba iko. Sanna badalla masu mai kai da tarbiyyar ka kasako. Kai salati sarki Allah Muhammad jirgin tsira, wanda ka ce mana in ya sauka mun rikina samun saki saura. Rabu kana bayyana girman sako ina ba kunya karara to ta ya zan saki alkhairi in riƙe duniya mai dana tarko. Halin sa'ar da sabu sun fi kowa kyau na ɗabi'a, malamai na har da iyaye mallakar su ya zammin sa'a. Shehana Tijjani Jilani jikoki ne na mai shaja'a, Sayyidi Alhaji Ibrahim da gaban sai da mukan sako. Sanna badalla masu mai kai da tarbiyyar ka kasanko. Sallama salamu alaika karɓa musan babban sarki. Sallama salamu alaika sallamar ta sababatan sarki. Sallama salamu alaika sallamar ga ta bani masauki. Ya zamo daga sanda na zo makara a ganni da sufar bako. Dai isar ka Rasulallahi a gare ka na zama bibi. Sayyidi ka yi mun tarbiya a gare ka na zama garibi. Ka yi mun kyautar mamako a cikin ta da tarin hobi. Ya zama kome zan furta a cikin ka ya zama mai karko. Sanna badalla masu mai kai da tarbiyyar ka kasanko. Kullama ilmu da fasaha ba su aiki in ga hadi. Shi mu'allim mutunsa Allah shi ya sa san ba shi da hadi. Da shi ya komai manzan Allah shi ya sa san ba shi da mahadi. Ka ishe na a komai annabi a duka buƙata kai muka miko. Ko ina da ya yi tarbiyyar na yaba masa bi takrimi. Ran da ya sako wata aya ya kira kulkinsa azimi. Shi ya sa saukar sa kaunu sai ya saukar ufuraimi. Sanadin haka shi ya sanya duka mai shi ya wuce narko. Manzan Allah addabani rabi in ji ɗahatu ta ya za sami kamar sa. Kai kwa uwa da uba ne suka yi madu ta ciki nai dai suka fansa. Ubar ɗagin muryar yankari ko ga Allah babu kamar sa. Mai fa'asanu ta adibi ne kullu ne suka fi karko. Gaskiyar magana rubuya babu wanda ya kai shi tsarki, bai taba kuskure ba balle sabo sanmu da ɗai bai da munan aiki. Shi masu ne sunan shi ɗan adam mai ban mamaki, ɗan tsatso ne daga tsarkaka a duka ko bayyana da karko. Sanna badalla masu mai kai da tarbiyyar ka kasanko. In ka ji yayi zance ko kalami tun daga Allah yana da tushe, duka zancensa gaskiya ne ya fi kowa tsarkin harshe. Baya kokon takin tace mai nagartar da bai hasashe, mai inuwa illa wayi zuwa mutuno ayar daga farko. Sanna badalla masu mai kai da tarbiyyar ka kasanko.
Ya fifita maɗaukaka kan makaskanta gun kulawa, yana baiwa kowa kinsa sama da ɗai baya tauyewa. Mu'amala mai kyau sai annabi din kamar yi Ahmad ya rako.
Na badalla masu ne kai da tarbiyyar ka kasauko.
Tausayinsa yana gama bayi a ta inda suke da rauni, har ta inda suke da ƙarfi, shugaba kai ke musu nuni. Bai bari bayi su jigata shugaba a cikin duka ƙarni, bayan da ka sauka Rasulallah da azaba zami ta da ko. La ilaha illallah, Allah gana Allahumma sarki, baya shi a cikin duka kauno, baya shi a dukan mataki. Shi ya cancanta aiwa bege a cikin natsuwa da tsanaki. Na yi ladaba gaban ka annabi dai isar ka cika ni da iko.
Na badalla masu ne kai da tarbiyyar ka kasauko.
Don ku gane cewa annabi shi da tarbiyyarsa ya sauko, ran da ummansa ta haife shi tari ne zan ɗan ɗauko. Sujada ya yi wa ilahu nan mata kyasan da ya sauko. Gayan waye ya yi wannan a kariman yau da na farko. Tun shekarun tasowar annabinmu yana da tsarki, baya wasa irin na yara sai dai aiki irin na kirki. Tun hasan nan yake da ɗabi'u masu kyau na ban mamaki, na ji sun samar Saminu dan da amanarsa shi ya sauko.
Na badalla masu ne kai da tarbiyyar ka kasauko.
Alkawar zan sakar harfai in gaya wa halittu kakai, duk nazartina da tunani ba su gane wani sai dai kai. Dan yi sarka Rasulallahi ka dawwamar dan tare da kai, duniyar mu har da kiyama wanda muke so kai ne farko. Ban da shi ni ba ni da mai banto ina ne zan je nema. Na ga cikakken bawa wanda ke ba bayi salama. Ka sani da akwai damuwa a rai da ke sani cikin fama, shugaba ka kara tsaya mun a daga buƙata na ga fifiko.
Na badalla masu ne kai da tarbiyyar ka kasauko.
Tausayin kaina nake ji yaushe ne ba zai amfani. In gana sadu da kai annabi ka tike min daga tsammani. In gana sadu da siffar kayan da jiki zai samu yaƙini da tabbacin kasan soyayya ta a gare ka tana da karko. Gane da ji motsi magana a kai ne suke amfana, in gani na da nake yi bai gano ka ba to me zai nuna. Kunne ina so ya jiyo muryarka amma ya sana a rana, daga su ne ko daga ni ne kama nuna kai tarko.
Na badalla masu ne kai da tarbiyyar ka kasauko.
Kai suwa gadiyar Mahamudu makwafin annabi a komai, mai kamalar ban mamaki a ɗabi'a ta haɗa komai. Mai buƙata ne umma ta ce da ni zo nan ga komai, ki yi mai kyautar mamaki a ciki da mukamin iko. Na gaida uwar alkhairi sai da Aminatu umma, wacce ta tara duka sirri ita tabbai kauni salama. Bayyanar ta cikin akwanu ya saka suka sami makama, suka hau kan bautar Allah ba su wasa ko kuma shauko.
Na
Fili lokacin daraja ta ɗan saƙon sani ko babu dalili, duka daraja har wata kima ku sani abu dalla suka rako. Ƙungiyar da nake gudda mu akai muka tsara zama daga sati, mai ta faɗar ka muna yin shauƙi a zaman mu munai ma baiti. Amina Ahmad Emiya ne a cikin ka nake daga sauti, ka riƙe duka hannayen mu dan isar ka tsare mu da narko.
Sanna Abdallah masu mai kai da tarbiyyar ka ka sauko.
IBM on the mix.
Sanna Abdallah masu mai kai da tarbiyyar ka ka sauko.
Sanna Abdallah masu mai